Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Wannan littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri littafi ne na shahararriyar marubuciya, wato Halima Abdullahi Kemashi. Inda ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto mana wannan littafi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. A yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store domin sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga masu buƙatar sauke wannan manhajar tamu, sai su gangara a ƙarƙashin bidiyonmu su duba a comment na farko, ko kuma su duba a ƙarƙashin description, za mu saka muku link domin sauke wannan manhaja tamu. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Mai yiwuwa tana ganin cewa zai wuya mu ga laifinsa. Alhaji ya dube ta tare da faɗin, ta shaida miki cewa shi ma yana buƙatar su rabu ne? Amma ta ce masa, ga shaida kana gani. Jiya ya turo mata da kayanta gaba ɗaya har da motocinta guda biyu. Jiya ina ƙoƙarin in sanar da kai amma baka saurare ni ba. Shiru ya yi bai ƙara yin magana ba. Sai bayan da ya shirya zai fita gurin harkokinsa ne sannan ya tambaye ta, ina kuka ajiye mata motocin? Amma ta ce su Muhammadu ne suka kai mata nan gidan Alhaji Babangida, tunda mu ba mu da gurin ajiya. Daga nan ne sai ce mata, to ku ɗauki tata mana ku sa mai ku je. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Amma ta ɗan yi shiru na ɗan wani lokaci sannan daga bisani ta ce masa, bari dai ma je a ta wannan yaron ɗin. Alhaji ya ce mata, saura idan kin je kuma ki samu guri ki zauna domin na ga kin ƙwalla farai. Ya fice tare da faɗin, idan kun je kwa yi mata sannu. Amma ta ɗan yi wani ɗan ƙaramin yaƙe tare da faɗin za ta ji. A zuciyarta amma ta ci gaba da zancen zuci tana faɗin, lallai Alhaji ya so sakowa. Amma ta kira Inna Larai tare da faɗin, an jima kaɗan za mu taho. Kuna buƙatar wani abu ne a taho muku da shi? Inna Larai ta ce ba mu buƙatar wani abu domin duk wani abu da muke buƙata Mu'azzam ya siyo. Amma ta amsa mata, to shikenan. Sai mun iso. Jamilu ya zo ya same su sun gama shiryawa tsaf. Muhammad, Jabiru da Amma ya ɗauko su suka nufo gidan Baba Bala. Sun iso gidan Baba Bala ne domin su ɗauko Baba Safiya. Baba Bala ya ce masu su gaishe ta, shi ma gobe zai zo. Su amma sun isa asibiti kimanin 11 da 'yan mintuna. A daidai wannan lokaci Mu'azzam sun koma masaukinsu domin yin wanka. Maryam ta yi matuƙar jin daɗin ganin danginta, musamman ma mahaifiyarta. Dukkaninsu sun yi mata sannu cikin tausayawa, tare da yi mata addu'ar Allah ya bata sauƙi. Inna Larai ta ce musu, ai jiki ma ya yi sauƙi sosai, alhamdulillahi. Domin lokacin da na zo na ga jikin Hajiya Maryam, wallahi na yi matuƙar tsorata da jikin nata. Har zuwa jiya kafin mijin nata ya zo. Amma kuma da zuwan mijin nata sai jikin nata ya yi sauƙi, jininta ya sauka, ta kama abinci, sai kuma baki ya buɗe raɗau. Amma ta taɓe baki tare da faɗin, su dai suka sani, domin ni tuni na daina haƙilo. Na riga na fahimci cewa su duka bakin su ɗaya. Shi ma Mu'azzam ɗin na gano yana buƙatar rabuwar tasu. Jamilu ya yi saurin cewa shi ne ya faɗa? Amma ta ce masa, to daga rabuwa ko sati ɗaya ba a rufa ba ya turo mata da kayanta. In ba dai yana ra'ayin rabuwar ba, ai ya jira ya ga ko za a sasanta. Jamilu ya ce tabbas akwai hakan kuma. Maryam ta yi saurin ɓata rai tare da haɗa fuska. Ta ci gaba da magana tana cewa, amma kar ku zarge shi. Na dai san kawai ya san dalilin da yasa na takura na matsa masa ya sake ni. Amma dai ba da san ransa ya sake ni ba. Muhammad ne ya ci gaba da magana tare da faɗin, amma dan Allah ku ƙyale wannan maganar. Kowa dai rai yayi wa daɗi ba ya mai shi ba. Amma ta ce, yanda ka ji ɗinan Muhammad ni ma haka na faɗa. Maryam ta ciro waya ta ce bari na kira shi ku gaisa, har da Khalil suka zo. Maryam tana kiran Ma'azam ta shaida masa su amma sun zo, ya zo domin su gaisa. Cikin abin da bai wuce minti 33 ba sai ga Ma'azam ya zo. A bakin ƙofa suka tsaya gaisawa shi da yaya Jamilu. Khalil kuwa rugowa da gudu cikin ɗakin yana ƙwalla kira, amma ina amman take? Amma ta ce masa gani nan, me zaka bani? Khalil ya ce mata pimpop.
Khalil ya ciro daga ajihunsa ya miƙa mata, amma ta ce masa, "Ga Safiya ka bata, ni na ci girma, idan kuma guda biyu ne to ka ba mu duka." Khalil ya ce mata, "Shikenan, ya rage min, to ki san mata."
Motar ta waye kai ni ina cikin tunani.
Dukkanin mutanen da suke gurin kowa ya sa dariya. Khalil ya dubi su Muhammad, ya tashi daga jikin Amma ya nufi gurinsu ya ce, "Uncle, ɗaga ni sama." Muhammad ya ɗaga shi sama tare da faɗin, "Good boy." Daidai lokacin Mu'azzam ya shigo. Idanun Mu'azzam suna kallon daidai saitin gadon Maryam, ya yi sallama suka amsa masa. Ya yi musu sanu daidai lokacin da ya kai bakin gadon Maryam ya zauna a kai. Mu'azzam ya sanya bayan hannunsa yana shashafa sassan wuyan Maryam har ya zuwa fuskarta. Ya dube ta tare da faɗin, "Sauƙi ya samu fiye da jiya ko?" Ta ɗaga masa gira tare da faɗin, "Kayi kyau, ina kuka samu kaya?" Mu'azzam ya ce mata, "Boutique muka shiga jiya." Ya dubi wajen su Amma, sai kuma ya sako daga kan gadon ya risina yana gaida su. Maryam kawai kallon sa take yi. Ya yi matuƙar kyau sosai cikin bulin jeans da riga baka mai dogon hannu sanye da botura. Ya ɗaure ƙugunsa da baƙin belt, ya miƙe ya zauna a bakin gado yayin da yake amsa gaisuwar su Muhammad. Ya tambaye shi, "Ina Faruku fa?" Jabiru ya ce masa, "Shi muka baro a shago, idan mun koma gobe zai zo." Mu'azzam ya amsa masa, "Allah ya kai mu." Ya maida kallonsa ya zuwa gurin Maryam cikin kulawa. Ya tambaye ta, "Bayan na fita likitan ya zo?" Maryam ta amsa masa, "Eh, ya shigo ɗazu ya rubuta wasu magunguna. Ni dai da ma ka ce masa ya sallame ni kaji. Na sami sauƙi fa." Mu'azzam ya yi mata magana cikin sigar rarrashi. "A'a mai, ya kamata a bari sai lokacin da kika sami sauƙi. Kin san hawan jini kuwa? Idan baki sani ba yarinya, ni na san illarsa." Ya dubi Amina wadda suke tafirarsu da Baba Safiya. Ya ce, "Mama, kin ji wai ta ce in sa a sallame ta." Amma ta ce, "A'a, ki kwanta ki ta shan maganinki har zuwa lokacin da za su ga ya dace a sallame ki." Maryam ta karkato ta kalle ta, "A nan da za ki tsaya ko Amma?" Amma ta bata amsa, "Sai ka ce hauka, ga innar taki kuma in sake zuwa mu tare sai ka ce wani gidan biki." Wani ɗan guntun murmushi Inna Larai ta saki tare da faɗin, "Nima dai sunan ina nan ne. Amma tunda mijinta ya zo shi yake mata komai." Baba Safiya ta ce mata, "Ki haƙura Hajiya, tunda jikin da sauƙi wataƙila daga nan ma zuwa Litinin su sallame ki." Mu'azzam ya miƙe tare da faɗin, "Bari ina zuwa mai, kin ji ko?" Maryam ta ɗaga kai, ya dubi Muhammad tare da faɗin, "Zo mu je mu dawo yanzu, ka ji ko?" Khalil ya dube shi tare da faɗin, "Nima in zo abana." Mu'azzam ya ce masa, "A'a, ka tsaya gurin Uncle Jabiru, ka ji yaro na?" Khalil ya ɗaga kai. Takeaway suka yo na snacks da drinks. Suka ci suka yi ƙyat, amma dai bata ci ba domin ba za ta iya cin abinci a gaban Mu'azzam ba. Bayan sallar la'asar suka ɗauki hanyar Zaria. Tun daga ranar Juma'a har zuwa ranar Asabar har zuwa ranar Lahadi, Mu'azzam yana garin Kaduna yana jinyar masoyiyar matarsa. Da suka rabu ranar Monday da Asubahi ya tafi ya nufi hanyar Abuja. Yana zuwa ya sauke Khalil, shi kuma ya nufi ofis. Ranar da Khalil bai je makaranta ba, shi ma Mu'azzam ko da ya je ofis ba aiki ya ba, uzuri ya buƙata tare da yin wasu abubuwan da suka kamata sai ya yi, domin yana buƙatar dawowa garin Kaduna. Don haka ƙarfe 6 na yamma Mu'azzam yana garin Kaduna. Washe gari da safe likita ya sallami Maryam tare da dokoki kamar haka. Kada a riƙa yawan ɓatawa Maryam rai, kada a yi wasa da shan maganinta, kada kuma ta shiga guri mai hayaniya, kuma ta riƙa samun isasshen bacci. Kuma duk Litinin ana buƙatar ta riƙa zuwa tana ganin likita. Mu'azzam ne ya ɗauke ta zuwa Zaria. Mu'azzam bai zame da ita ko ina ba, gidan ya dosa. Har yamma Mu'azzam yana gidansu, bai bar Zaria ba har sai da ya tabbatar ya shawo kan mahaifinta akan Alhaji ya ƙyale Maryam ta zauna a gidansu. Gwiwa bibiyu Mu'azzam ya durƙusa a ƙasa yana roƙon Alhaji akan ya amince ya bar Maryam ta zauna a gidan. Mu'azzam ya shaida masa dukkanin dokokin da likitan ya kafa masu. Haka dai Alhajin ya haƙura ya ƙyale Maryam ta zauna a gidan. Shi da Maryam suka sa hannu suka sake gyara wannan ɗaki. Mu'azzam bai bar gidan ba sai kimanin ƙarfe 10, inda ya nufi gidansa da ke Sabon Gari, a nan cikin garin Zaria. Da sassafe Mu'azzam ya sallame su tare da yi musu alkawarin zai riƙa zuwa duk sati yana kai Maryam asibiti, sannan ya nufi garin Abuja domin ya je ya koma kan aiki.
Kafin sati 2 labarin mutuwar auren Maryam da Mu'azzam ta yaɗu a cikin dangi da maƙwabta. Kowa ya ji sai ya sha mamaki. Ba don komai ba saboda kowa ya san irin tsananin soyayyar da take tsakaninsu, musamman ma shi Mu'azzam da yake iya nuna soyayyarsa tsananin ƙauna a gaban kowa. Tun Maryam tana jin kunya har ta zamto ta saba. Mafi yawan mutanen da suka samu labarin mutuwar auren Maryam kuma suka samu labari cewa Maryam ce ta buƙaci a sake ta, suna Allah wadai da halin da Maryam ɗin ta aikata. Ba don komai ba sai don saboda tsabar kulawar da suke ganin Maryam ɗin tana samu. Sannan kuma suke ganin ta yi mafi girman nasarar da ta samu a rayuwarta wadda ba za ta iya mai da wannan nasara ba. Maryam ta warke sarai, amma duk Litinin Mu'azzam yake zuwa ya ɗauke ta ya kai ta ganin likita. Kuma Mu'azzam yana baro Abuja ne a ranar Lahadi ya kwana a gidansa na Zaria. Da safe ya zo ya ɗauki Maryam ya kai ta Kaduna. Idan bayan sun ga likita, Mu'azzam ya mayar da Maryam Zaria, sannan shi kuma ya zo ya koma Abuja. Kwanci tashi wata 2 kenan cif da rabuwar auren su Maryam. Sam Maryam ba ta jin daɗin zaman gidansu domin ama ba ta kula ta, barantana su samu su yi wata hira. Hakanan mahaifinta da ƙyar yake amsa mata gaisuwarta. Wani lokacin ma banza yake yi da ita, ga kuma dokar hana fita da ya kafa mata, daidai da gidan ya Jamilu ba ta da ikon zuwa. Kullum Maryam tana ɗaki a zaune domin ko aiki ta fito ta amma ba sa hira, sai dai su ta aiki tamkar kurame. Ko da Maryam ta yi wa Mu'azzam ƙorafin hana ta fitar da aka yi, Mu'azzam ya ji daɗin hakan, amma sai ce mata ta yi haƙuri, za ta saba a hankali. Maryam ta fito ta shiga banɗaki ne za ta yi alwala ta yi sallar la'asar, amma sai ta fito ta shiga ɗaki idanuwanta cike da hawaye bayan ta ajiye butar ta zauna a bakin gado. Shikenan ta yi idda kamar yadda Musulunci ya nuna cewa idan mace ta yi jini uku to ta cika iddarta. Sosai Maryam ta yi kuka ta gaji ta share hawayenta. Har dare Maryam suku-suku take yi. Kimanin ƙarfe 9 ya kirawo ta a waya. Da jin yanayin muryarta ya san cewa akwai damuwa. Mu'azzam ya matsa mata sai ya san dalilin damuwarta. Cikin kuka Maryam take gaya masa wai ta yi idda ne. Hankalinsa ya yi matuƙar tashi sosai. Mu'azzam ya shiru na ɗan wani lokaci cikin matsananciyar damuwa. Shikenan yanzu Maryam ta zama ba matarsa ba. Shikenan yanzu kowa zai iya neman Maryam kenan. Shikenan yanzu wani ne zai auri Maryam. Ta yi rayuwa da shi kamar yadda ta yi rayuwa da shi, wataƙila ma har ta haifa masa yara. Abinda Mu'azzam yake ta faɗa kenan a cikin zuciyarsa. Mu'azzam bai tsammata ba sai kawai ji ya yi hawaye na gangarowa daga kumatunsa. Cikin rawar murya ya ci gaba da magana ya ce mata, "Hakika Maryam, na yi matuƙar baƙin ciki tare da damuwa fiye da ranar da na sake ki. Roƙo ɗaya nake so zan yi maki Maryam. Don Allah duk ranar da wani ya ce yana son ki zai aure ki, ki gaya mini domin in taya ki bincike. Ba don komai nake son taya ki bincike ba, sai don in ga kin sami mijin da zai kula da ke fiye da ni." Shiru Maryam ta yi na ɗan wani lokaci sannan ta ce masa han. "Mu'azzam, ba zan samu ba, na tabbatar maka da hakan." Mu'azzam ya ce mata, "Kada ki yi wa Allah haka. Ni dai na san ba ni da haufi kan cewa Allah zai iya baki wanda ya fi ni. Ni dai ina buƙatar ki mani alƙawari ne kawai." Cikin murya marar daɗi ta ce masa, "Na yi maka alƙawari, kai ne za ka zama abokin shawarata a kan komai kamar yadda muka saba. Sai dai har kullum tunanina shine ta yaya zan iya kallon wani ɗa namiji da sunan kalmar so. Domin duk namijin da na ce masa ina son sa, na tabbatar da cewa ƙarya kawai ne masa. Mu'azzam, ne dai kai kaɗai kawai nake so a rayuwata kuma bana fatan in daina son ka." Limshe idanunsa Mu'azzam ya yi tare da ci gaba da yi mata magana. "Bana buƙatar sai kin jaddada min Maryam. Wallahi na tabbatar da haka. Soyayyar mu ta daban ce Maryam. Ki ci gaba da sona kamar yadda ni ma na yi miki alƙawari. Zan ci gaba da son ki har abada. Sannan in har zan mutu gwauro ba zan taɓa yin aure ba." Maryam ta yi saurin katse shi, "A'a, ka yi aurenka kawai. Don Allah na roƙe ka baban Khalil, don Allah ka yi aurenka kawai." Mu'azzam ya ce mata, "Kar ki roƙe na Maryam, domin kin san ke ma ba zan iya ba." Sun jima suna jaddadawa juna soyayyarsu kafin daga bisani suka yi sallama suka kashe wayoyinsu. Kwana 2 da faruwar haka a tsakanin Maryam ta wanke kayanta na ciki irin su siket da dai sauransu. Farare ne tas dukkaninsu sun jiƙa a cikin jik. Maryam ta wanke su fes tana shanyawa. Amma ta kalle ta, "Maryam, Maryam sai da ta juyo ta dubi Amma sannan ta amsa na'am. Amma ta tsare ta da ido, iddarki ta cika ko? Gaban Maryam ya yanke ya faɗi, sam bata so iyayenta suka sani ba. Sai dai Maryam ɗin ta yi imani da cewa Amma tana hankalce da ita ne, don haka ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta amsa mata. Hakan ya sa Maryam ta yi saurin amsa mata, eh. Amma ta ce yauwa, dama Alhaji ke ta damuwa da son ya ji ko iddarki ta cika. Maryam ta yi tsam, tsoronta kar dai ko Alhajin zai jono ta da wani ne. Hakan ne ya sa Maryam ɗin ta tsinci kanta cikin halin tsorata. Da daddare tana kwance tana kallon labaran ƙasa. Abincinta yana gefenta a ajiye ta kasa cinsa. Abati ya sallama, ta amsa masa ba tare da ta juya ta kalle shi ba, domin a tunaninta kallo ya shigo yi. Sai ta ji ya ce mata, wai ki zo in ji Alhaji. Gaban Maryam ya yi muguwar faɗi, ta dubi Abati cikin sanyin murya, ta ce masa, ka ce ina zuwa. Suna zaune suna hira a gurin zamansu na tsakar gida.
Kar ki sa har ya samu rauni ko idan kina.
Maryam ta zo ta zauna a gefensu. Alhaji ya dube ta ya ce mata, to Maryam, Allah ya kawo mu gashi yanzu kin gama iddarki ko? Maryam ta ƙara yin ƙasa da kanta cikin fargaba sannan ta amsa masa eh. Alhaji ya ce yauwa, yanzu abu na gaba shine ki fito min da miji in ɗaura miki aure a karo na biyu kuma ya zama na ƙarshe don bana buƙatar dogon zawarci a gidana. Domin ba zan ɗauki wannan shashancin da zawarawan yanzu suke yi ba. Ka ga yarinya abin da bata yi shi tana budurwa ba shi za ta zo tana yi bayan ta yi aure ta fito, wata ma har da 'ya'ya. Cikin in'ina Maryam ta ce baba bana fita ai, kuma ba ma wanda ya san ba ni da aure bare har a zo gurina. Mahaifin nata ya ce mata ai saboda baki idda bane shi yasa na hana ki fita. Amma yanzu tun da kin riga kin yi idda, duk inda ta kama to ki je. In za ki fita dai ki nemi izini na. Maryam ta amsa masa to.
Ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zauto.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta, ku danna subscribe akan Algaita Media sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu.
Gari na damana gashi hadari ya haɗo da safe. Ni kwana ɗumauce ina tunani da dafe-dafe. Zuciya tana ce da ni ruwa.